Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar nan ta zargi jam'iyyun adawa da ingiza matasa su hau kan titina da sunan zanga-zanga akan abin da ta bayyana da nuna gwamnatin Tinubu, shugaba Tinubu, da wata ta gaza a matsayin wacce ta gaza a tafiyar da mulkin ƙasar nan. A wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar ta APC Felix Boka ya fitar, jam'iyyar ta ce jerin zanga-zangar da aka yi a birnin Kano da Minna dukkaninsu sun nuna irin zaƙuwar ɓangaren adawa na tunzura jama'a su yi wa gwamnati bore. Faruwar zanga-zangar a lokaci guda ba haka nan ba alamu ne da ke nuni da ƙishirwar tayar da zaune tsaye domin yi wa gwamnati zagon ƙasa, wanda kuma hakan ke barazana ga zaman lafiya da tsaron ƙasar nan, a cewar sanarwar. Mr. Felix ya ƙara da cewa a daidai lokacin da gwamnati ta amince 'yan ƙasa su nuna damuwarsu akan abubuwan da ke ci musu tuwo a ƙwarya, to amma su yi hakan ta hanyar da ta dace da kuma doka ta tanadar, sa'annan kada su mika akalarsu ga 'yan adawa da ke son yin amfani da wannan dama domin tayar da tarzoma. Daga ƙarshe, sanarwar ta baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa gwamnatin shugaba Tinubu na sane da halin da suke ciki kuma tana yin dukkanin mai yiwuwa wajen tabbatar da ta share musu hawaye. Tanan kuma gamayyar ƙungiyoyin farar hula a Najeriya sun yi kiran da a tattauna domin jawo hankalin Mali, Nijar da Burkina Faso su zauna a ƙungiyar ECOWAS, kasancewar ficewarsu zai jawo cikas a yankin da ake ta'addanci, wato a yaƙin da ake yi da ta'addanci a yankin. Ƙasashen uku na yankin Sahel da ke ƙarƙashin mulkin soji sun sanar da ƙudurinsu na ficewa daga ECOWAS a ranar 28 ga watan Janairu, inda suka ce ƙungiyar ta zama barazana ga mambobinta. Jaridar Punch ta ruwaito cewa gamayyar ƙungiyoyin ta buƙaci a samar da matakai na hana rabewar kamar yadda ta sanar a cikin wata sanarwa. Ficewar na ƙasa ce ga burin samar da haɗin kan tattalin arziki a ECOWAS, har da samar da tsarin kasuwanni marasa shinge a tsakanin ƙasashe mambobin ƙungiyar, zai yi mummunan tasiri ga rayuwar mutanen Afirka ta Yamma, a cewar ƙungiyoyin. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta soki ƙasashen uku saboda ficewa daga ƙungiyar, inda ta ce sojoji sun ɗauki matakin ne domin burge jama'a. Yankin Afirka ta Yamma na fama da matsalar tsaro da juyin mulki a wasu ƙasashe, kuma rarrabuwar kanu na ƙungiyar ECOWAS na iya taɓarɓara yanayin da galibin ƙasashen ke ciki, wato galibin ƙasashen yankin ke ciki. A nan kuma asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya bayyana cewa akalla makarantu 723 ne yanzu haka suke a rufe a jihohi 9 na Najeriya, a yayin da aka jibge 'yan gudun hijira a wasu da dama daga cikinsu a sanadin rashin tsaro ko kuma matsalolin da suka shafi suka hada da ambaliyar ruwa suka haifar da cikas ga ayyukan karantarwa. Alƙaliman asusun na UNICEF sun yi nuni da cewa jihohin da wannan ibtila'i ya shafa sun hada da Adamawa da Benue da Borno da Imo da Katsina da Kebbi da Sokoto da Yobe da kuma Zamfara. Asusun ya kara da cewa matsalar tsaro ita ce babbar matsalar da ta fi shafar harkokin karatu, wacce ta kai ga rufe makarantun har na tsawon lokaci. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta bayyana cewa cikakken zaman lafiya baya samuwa in dai babu ingantaccen tsaro, wato inda babu ingantaccen tsaro a cikin al'umma, don haka ya zama wajibi a haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen tabbatar da tsaro a faɗin ƙasar nan domin samun bunƙasar ilimi. Matsalar rashin tsaro ta kasance tamkar tsinkewar wata muhimmiyar jijiya ce wacce in babu ita to dukkanin lamura sun dagule, wanda hakan ya sanya baya ga rashin samun damar buɗe makarantu, matsalar ta haifar da durƙushewar harkokin tattalin arziki a sassan ƙasar nan. Yanzu kuma sai batun tsaro, inda 'yan sanda suka cafke 'yan bindiga mata guda biyu tare da gungun wani jagoran 'yan bindiga da ake nema ruwa a jallo a Abuja. An kama matan ne tare da gungun wasu maza huɗu da suke addabar Abuja a maɓoyarsu da 'yan sanda suka kai samame. Sanarwar da kakakin rundunar 'yan sanda ta Abuja SP Josephine Adeh ta fitar ta ce waɗanda ake zargin, ciki har da wani jagoran 'yan bindiga Buhari Muhammad, Wanda ake neman ruwa a jallo an kama su ne a wani otal da ke ƙauyen Basa a Abuja. SP Josephine Ade ta ce gungun ne suka yi garkuwa da wani mai suna Joshua Eze, wanda matarsa Blessing ta samu raunin harsashi a yayin da ake ƙoƙarin sace shi a ranar 27 ga watan Janairu. Amma daga bisani 'yan sanda suka kuɓutar da shi da lafiyarsa washe gari. Sanarwar ta Josephine ta ce an kwato bindiga kira AK-47 guda ɗaya, wayoyin hannu guda 10, kuɗi naira 345,000 da wasu kayayyaki masu daraja daga hannun waɗanda ake zargin. Ta ƙara da cewar tuni waɗanda ake zargin suka amsa laifin da suka aikata da kuma wasu laifuffuka na garkuwa da mutane a yankin. A cewar sanarwar, a yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike, kwamishinan 'yan sanda na Abuja Benneth C. Igwe ya tabbatar da jama'a akan ƙudurinsa na kawar da masu aikata manyan laifuffuka daga Abuja. To nan ma 'yan sanda ne suka cafke wani ɗan bindiga inda suka kwato shanun sata 55 a hannunsa a ƙaramar hukumar Ƙarayen jihar Kano. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano Usaini Muhammad Gumel ya bayyana cewa ɗan ta'addan ya tabbatar musu da cewa dubinsa ta cika ne a yayin da yake ƙoƙarin dawowa jihar Kano da zama. Ɗan bindigar, wanda ba a bayyana sunansa ba, ya ce ya gudo ne daga sansanin 'yan bindiga ta Maidaro ne da ke Malumfashin jihar Katsina, ya biyo ta Birnin Gwari a jihar Kaduna ya shigo Kano. Ya kuma bayyana cewa ya gudo daga Malumfashi ne sakamakon faɗan gungunsu na jagoran 'yan bindiga Bodari, wato da jagoran 'yan bindiga Bodari Isiya. A cewar ɗan ta'addan, an kashe jagoran ɓangaren su da mataimakinsa a faɗan, shine ya gudo da shanu 55 da tumaki 6 da bindigogi uku ƙirar AK-47, zai koma dajin ƙananan hukumomin Ƙaraye da Gwarzo na jihar Kano da zama. Kwamishinan 'yan sandan ya shaidawa manema labarai a birnin Kano a ranar Litinin cewa wanda ake zargin ya tabbatar wa 'yan sanda masu bincike cewa an sha zuwa da shi yin garkuwa da mutane a jihohin Katsina da Zamfara da kuma Kaduna. Ya ci gaba da cewa ana farautar sauran 'yan bindigar da suka tsere domin su fuskanci hukunci. To anan ma an kuɓutar da matar basaraken gargajiyan nan da aka kashe, marigayi Oba Olusegun Aremu Cole, wanda aka kashe a fadarsa a ranar Alhamis da ta gabata. An da ya garkuwa da mai ɗakinsa a ranar Alhamis ɗin da daddare tare da wata mata guda wacce ba a tantance ko wace ce ba a ƙaramar hukumar Ekiti ta jihar Kwara. An kuɓutar da su ne a daren ranar Litinin kuma sun isa garin Koro da misalin ƙarfe 10:45 na dare. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kwara, Ejire Adeyemi Toun, shi ne bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata. Ko da yake bai bayyana sunan mutum na biyu da aka kuɓutar ba, rahotanni sun ce 'yar sarauniyar ce. A cewar kakakin rundunar 'yan sandan, aikin ceton ya biyo bayan wani aikin haɗin gwiwa da jami'an hukumar tsaron farin kaya ta DSS da 'yan sanda da sojoji da 'yan banga da mafarauta suka yi. Ya ce jami'an tsaro sun kutsa kai cikin dajin da ke tsakanin jihohin Kwara da Ekiti bayan da Speta Janar na 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya bayar da umarnin tura wani jirgin sama na 'yan sanda domin bincike a cikin dajin. Sanarwar ta kara da cewa tuni aka haɗa waɗanda aka kuɓutar ɗin da iyalansu a cikin jin daɗi. Yanzu kuma sai batun yanayi, inda hukumar kula da yanayi ta Najeriya NIMET ta yi hasashen samun hazo da kura daga tun daga ranar Talatan nan har zuwa ranar Alhamis a sassan ƙasar nan daban-daban. A bayanin hasashen da hukumar ta fitar a ranar Litinin Abuja, an yi hasashen samun kura da hazo mai tsanani da ka iya shafar tashi da saukar jiragen sama. A cewar NIMET, ana sa ran ganin hazo da kura mai tsanani a jihohin Arewa da Arewa ta Tsakiya. Hukumar ta kuma kara da cewa a ranar Alhamis za a fuskanci raguwar yanayin na hazo da kura a jihohin yankunan guda biyu. NIMET ta ce a jihohin kudancin Najeriya kuma za a ga sauyin yanayi a ranar Alhamis, inda da safe za a ga disashewar yanayi, daga bisani kuma ya yi sauƙi. Hukumar ta kuma ba da shawarar a kula wurin sanya wa yara ƙanana da tsaffin kayan sanyi. Wato yara ƙanana da tsofaffi kayan sanyi. Ta kuma ce ya kamata jirage su duba yanayi da hasashen hukumar NIMET domin tsara yadda zirga-zirgar su za ta kasance A tsokun waɗannan ranaku. To nan kuma a watan Fabrairun da muke ciki ne ake sa ran za a fara aikin tonon albarkatun man fetur da iskar gas da aka samu a Kolmani da ke tsakanin jihohin Bauchi da Gombe. Dan majalisar dattawa mai wakiltar shiyar Bauchi ta Kudu, Sanata Shehu Buba, shine ya bayyana hakan a yayin da yake tattaunawa da tashar rediyo ta sashen Hausa na Muryar Amurka a jihar Bauchi. Ya ce manajan daraktan kamfanin NNPCL Mele Kyari shine ya shaida masa da mai bada wato ya shaida masa da mai bada shawara akan sha'anin tsaron ƙasar na Malam Nuhu Ribadu a yayin da suka ziyarci ofishin kamfanin Abuja. A cewarsa, manajan daraktan ya bada tabbacin cewa kamfanin da aka baiwa aikin haƙa albarkatun man fetur ɗin daga ƙasar Indiya ya iso Najeriya domin fara aiki gadan-gadan a cikin watan Fabrairun da muke ciki. A nan kuma kwamitin kwamishinonin lafiya na Arewa maso gabashin Najeriya ya nemi tallafi daga hukumar raya yankin Arewa maso gabas NEDC da ta tallafa wajen rage yawan mace-macen mata da jarirai a shiyoyin ƙasar nan. Ya ce kaso 30 cikin 100 na mace-macen mata masu juna biyu da jarirai da aka haifa a duniya suna faruwa ne a Najeriya. Shugaban kwamitin Farfesa Baba Malam Gana ya bayyana hakan ne a wata ganawa da shugabannin hukumar NEDC kan hanyoyin inganta harkar lafiya a yankin. Ya ce matsalar mace-macen mata masu juna biyu da jarirai da sauran matsalolin da suka shafi mata masu juna biyun da ke dagula harkar lafiya a yankin Arewa maso gabas na da matuƙar mahimmanci a magance su. Bangaren kiwon lafiya a yankin Arewa maso gabas na cikin wani mawuyacin hali a halin yanzu, musamman idan aka yi la'akari da yanayin mata da jarirai da yaran da ake haifa. Hukumar NEDC ta yi ayyuka da yawa a fannin kiwon lafiya, amma a gaskiya a yanzu mun fi buƙatar hukumar. Gana ya ci gaba da cewa muna da masaniya akan ayyukan hukumar kamar inganta asibitin ido zuwa matsayin ƙasashen duniya. Yanzu za mu yi aiki tare da hukumar NEDC domin inganta harkokin kiwon lafiyar al'ummar arewa maso gabashin ƙasar nan. To yanzu kan muna kan batun lafiya, inda likitoci a asibitin ƙashi na Dala da ke birnin Kano ke gudanar da tiyata irin ta farko ta sauya ƙashin kafaɗa a kan wata mata. Hotuna daga asibitin dai sun yi nuni da yadda tawagar likitoci suke gudanar da shirye-shiryen yin wannan aiki. Kafin yau ɗin nan ma dai ba taɓa gudanar da irin wannan aiki a Najeriya ba, inda wasu ke kallon hakan ka iya rage yawan ficewa daga ƙasar nan zuwa ƙasashen ƙetare domin neman lafiya. Nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To sai kan sannan za ku ji cewa babban bankin Najeriya CBN ya danganta mawuyacin halin da ake ciki da ƙoƙarin da yake yi na dawo da darajar ko farfaɗo da darajar naira. Ku biyo masu sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda babban bankin Najeriya ya bada tabbacin cewa tsauraran matakan da ya shimfiɗa akan harkokin kuɗi da tattalin arziki za su taka rawa wajen farfaɗo da darajar naira da tumbatsar tattalin arzikin Najeriya. Gwamnan babban bankin Dr. Olayemi Cardoso shi ne ya bada wannan tabbaci a yayin wata zantawa da aka yi da shi a tashar talabijin ta Arise. Cardoso ya ci gaba da cewa babban bankin ya bullo da wasu shirye-shiryen da za su taka rawa wajen ɗaga darajar kuɗin ƙasar nan saboda samun walwala a ɓangaren tattalin arzikin al'umma.
Gwamnan na CBN ya ce an samu rashin wadatar kuɗaɗe da za a yi amfani da su wajen musayar kuɗaɗen waje ne sakamakon wasu matsaloli da aka ci karo da su, amma an bullo da tsare-tsare a baya-bayan nan a ƙoƙarin da ake yi wajen magance wannan lamari. A cewar gwamnan, yana hangen wani sauyi da za a iya samu a nan gaba, wanda za a iya shiga wani kyakkyawan yanayi da duk mai buƙatar kuɗaɗen waje baya buƙatar tunkarar kowa a wani wuri, zai wuce ne cikin bankuna kawai ko kuma cikin babban bankin domin samun abin da yake da buƙata. Sa'annan gwamnan babban bankin ya kuma musanta jita-jitar da ke yaɗuwa ta cewa akwai shirin da gwamnati ke yi na mayar da dukkanin asusun bankuna na kuɗaɗen ƙasashen ƙetare zuwa na naira, inda ya ce zancen ƙanzon kurege ne. A nan kuma katafaren kamfanin haƙar mai na Shell ya bayyana shirinsa na baiwa kamfanin sarrafa takin Dangote da ke Legas iskar gas da yawanta ya kai cubic ta miliyan 100 kowace rana domin amfani da shi a masana'antarsa. Kamfanin ya ce ya yanke hukuncin ɗaukar wannan mataki ne na zuba jari a kamfanin tare da abokan aikinsa irin su NNPCL da Total Energies da EP da kuma Agip. Sanarwar ta ce yarjejeniyar da ɓangarorin suka cimma za ta kwashe shekaru 10 ana gudanar da ita. Mai magana da yawun kamfanin na Shell, Abimbola Asian Nelson, ya ce shugaban kamfanin Shell Osagie Okunbor ya bayyana cewa wannan yarjejeniya ta zuba jarin wata gagarumar ci gaba ce mai matuƙar tasiri ga tattalin arzikin Najeriya. Kamfanin Dangote na samar da kaso 65 na takin zamani samfurin yuriya da manoma ke buƙata a nahiyar Afirka daga masana'antarsa da ke unguwar Lekki a birnin, wato a jihar Legas. Shugaban kamfanin Aliko Dangote ya ce samar da gas ɗin zai taimaka wa Najeriya wajen samun ƙarin kuɗaɗen waje da kuma ci gaba da zaman ƙasar nan a matsayin ta farko cikin jerin masu samar da taki a nahiyar Afirka. Daga fannin labaran ƙetare kuma, an tuhumi malamin addinin Kiristan nan na Kenya, Mr. Paul Mackenzie, da kisan kai bayan mutuwar mabiyansa da dama sakamakon tilasta musu yin azumin mutuwa. Paul Mackenzie da mukarrabansa 29 sun musanta yin laifi a gaban babbar kotun da ke Malindi. Fiye da gawawwaki 400 hadda na yara ƙanana aka haƙo a bara daga wani fili da ake zargin mallakin faston ne. Paul Mackenzie ya isa kotun cikin motar gidan yari, an ga kuma yadda yake magana da lauyoyinsa. Shi da makarraban nasa sun musanta kashe mutum 199. Tun da fari an tuhume shi da aikata ta'addanci da azabtar da ƙananan yara, zarge-zargen da ya musanta. Waɗanda suka tsira sun shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewar an buƙace su su yi azumi domin shiga aljanna, inda ya fara da yara. A baya dai Paul Mackenzie ya ce bai tilasta kowa yin azumi ba. A nan kuma sarkin Ingila mai martaba Charles na uku ya kamu da cutar kansa kamar yadda sakamakon binciken likitoci ya nuna, a yayin da tuni ya fara karɓar magani kamar yadda fadar Buckingham ta bayyana a Litinin ɗin nan. Fadar ta ce cutar ta kansa ba ta da alaƙa da maganin da aka yi wa sarkin na wata 'yar ƙaramar cutar mafitsara a kwana-kwanan nan, ko da yake fadar bata sanar da nau'in kansa da sarkin mai shekaru 75 ke fama da ita ba a halin yanzu. A yau mai martaba ya fara karɓar magani daki-daki, inda likitoci suka ba shi shawarar da ya ɗage duk wani aikin da ya shafi fuskantar jama'a. Mai martaba zai ci gaba da gudanar da harkokin ƙasa da kuma sanya hannu akan takardu kamar yadda ya saba, a cewar fadarsa. A cewar fadar ta Buckingham, sarkin ya zaɓi ya fallasa sakamakon gwajin da aka yi masa ne ga jama'a domin hana yaɗuwar jita-jita, tare da fatan hakan zai taimaka wa al'umma su fahimci yanayin da mutane ke fama da kansa a sassan duniya ke ciki. A cikin watan Satumban shekarar 2022 ne Charles ya zama sarkin Ingila bayan da mahaifiyarsa Sarauniya Elizabeth ta biyu ta mutu tana da shekaru 96. Tuni dai manyan 'yan siyasar Birtaniya suka fara aikiwa da saƙon nuna goyon baya ga sarkin na Ingila, da suke fatan zai samu cikakkiyar murmurewa a cikin kwanaki kalilan. Daga fagen wasanni kuma, gwamnatin Najeriya ta roƙi al'ummar ƙasar nan Mazauna Afirka ta Kudu da su kaucewa bayyana farin cikinsu a fili idan ƙungiyar Super Eagles ta samu nasara akan Bafana Bafana a gasar cin kofin nahiyar Afirka da ke gudana yanzu haka a birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire. Gobe ne ake sa ran ƙasashen biyu za su fafata domin samun tikitin zuwa wasan ƙarshe na gasar da ke ci gaba da ɗaukar hankulan masu sha'awar ƙwallon ƙafa a ƙasashen duniya. 'Yan Najeriya da dama da ke zama a biranen Afirka ta Kudu sun bayyana samun sakonnin barazana daga wasu 'yan ƙasar dangane da wannan wasa da za a yi a ranar Laraba. Ɗaya daga cikin shugabannin 'yan Najeriya mazauna ƙasar, Godwin Okeke, ya ce ba a yau suka fara fuskantar irin wannan barazana daga mutanen ƙasar ba, inda ya ce ko a shekarun baya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta matan Najeriya ta je can domin karawa da takwarorinsu na Afirka ta Kudu, su da magoya bayansu da ƙyar suka sha sakamakon hare-haren da aka kai musu da duwatsu saboda nasarar Najeriya. Sanarwar da ofishin jakadancin Najeriya da ke Pretoria ya gabatar ta buƙaci 'yan Najeriya su yi taka tsantsan wajen kalamansu da kuma inda suke shiga domin kaucewa barazana da wasu ɓata gari ke yi na kai musu hari. Ofishin jakadancin ya kuma buƙaci 'yan Najeriya da su kaucewa bukukuwa idan ƙasar ta samu nasara, tare da yin kira a gare su da su zama masu bin doka da oda a koda yaushe. A nan kuma, kociyan Chelsea Mauricio Pochettino a halin yanzu baya cikin haɗarin rasa aikinsa duk da rashin nasarar da ya yi a jere, in ji jaridar Telegraph. Ƙungiyar ta Blues na fargabar cewa korar Pochettino za ta sa su cikin haɗarin karya ƙa'idojin kashe kuɗaɗe na gasar Premier, in ji jaridar Mail. Ƙungiyar Al-Nassr ta ƙasar Saudiya Pro tana son ta haɗa ɗan wasan bayan Manchester United da Faransa, Raphael Varane mai shekaru 30, tare da tsohon abokin wasansa a Real Madrid Cristiano Ronaldo, in ji jaridar nan ta Star. Manchester United ta nuna aniyar biyan fam miliyan 40 zuwa 50 akan ɗan wasan gefe na Ingila Jadon Sancho mai shekaru 23, wanda a halin yanzu an ba da shi aro ga tsohuwar kungiyarsa ta Borussia Dortmund, in ji Football Insider. Manchester City ta amince ta sa hannu akan yarjejeniyar sayar ɗan wasan gefe Savio mai shekaru 19. A halin yanzu ɗan ƙasar Brazil ɗin an ba da shi aro daga Troyes zuwa Girona. Ƙungiyoyin biyu na cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta City Group, in ji Fabrizio Romano. Tottenham na sha'awar ɗan wasan gaban Barcelona da ƙasar Brazil Rafinha mai shekaru 27, in ji Paul Okefe, wanda da shi muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.